Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, ya ce assalamu alaikum, da fatan saƙona ya ishe ku cikin ƙoshin lafiya. Mayan Imali ya ce wasiƙa ta a yau takenta shine ba ni na karzo man ba, na san cewa asalin maganar ɗan Hausa akan ce ɗan kuka mai janyo wa gyatuma ta jifa. To amma a yau abin da muke gani kukar ce ta janyo wa 'ya'yanta jifa har ma da tofin alatsi ne. A cewar Imalu, na so yin shiru kan yadda na ga magajin baba ya fito neman takara kamar yadda ya ce don ɗorawa daga inda baba ya tsaya. To amma kafin na yi ta'aliki kan wannan sadira ta cewa zai ɗora daga inda baban ya tsaya, zan fara yin tsokaci kan yadda basaraken jagora ya danne haƙƙin masu haƙƙi wajen bashi tikitin takara, duk kuwa da kasancewar shi kansa bai gina alaƙa mai kyau da yankin da ake sanya yi wa jakadanci ba. Malu ya ce idan basaraken jagora ka manta, bari na tuna maka, hatta gyatumar magajin baba ta tsani wannan turaka fa, domin idan zaka tuna a bayyane ta gwada cewa ba ta son wani sha'ani ya ƙara haɗa ta da garin baba sakamakon rashin alaƙa mai kyau da ahalinsa. Tun da batu ake yi na shaksiya, ba na buƙatar na zurfafa kan yadda aka riƙa yin zaman doya da manja a tsakani har ma lamarin ya shafi zamantakewarsu. Uwar garke sai da ta taɓa yin yaji na tsawon watanni har 9 lokacin ma ana kan ganiyar shan raɓar mulki, duk sakamakon yadda ta kasa samun jituwa da ahalin baba. Kuma dalilin kenan da ya sanya tun ma kafin baba ya yi sallama da duniya ta ce ba za ta iya zaman wannan alƙarya ba, sai dai su koma garin gwamna. A wata majiyar ma gidan baban na wannan alƙarya ta kwammace ya zama sansanin jami'ai da dai ta zo ta tare a cikinsa. Man Imalu ya ce duk wannan son a sani da zaƙin zaka fere irin na mai gida da fere kabewa wadda basaraken jagora ya nuna wajen bayar da tikitin takara ga magajin baba. Na ji ahalin wannan yanki suna cewa idan an tilasta wa doki zuwa bakin rafi, ba a isa a tilasta masa shan ruwa ba. Mutanen wasu yankunan kuwa cewa suke Allah Allah suke yi lokacin hukunci ya zo, domin ba iya magajin baba kaɗai suka yi wa takidi ba. Akwai wasu 'ya'yan manya har huɗu da ko titi biri masoman gardi ba su kai ba a fannin ilimin siyasa, amma gatanci ya sanya an ce su ne 'yan takara, kuma a fakaice ana nuna wa talaka dole ya karɓa da haƙuri, idan kuma ba haka ba sai dai ya haɗi zuciya ya sheƙa barzahu. Man Imalu ya ce cikin jerin 'ya'yan manya akwai ɗan gidan sarkin alƙarya da aka bashi irin tikitin magajin baba, sai ɗan gidan mai mangalar kasuwancin nan da ya shahara a wannan nahiya, da watakil da na ce da lallashi kada baba mai mangala ya sake yin antifati kamar yadda ya a baya. Haka zalika an bai wa ɗan gidan jakada mai kanti irin wannan takara, ga kuma ƙanin marigayi tsohon jagoran babbar taraka da shi ma aka bashi tikitin zuwa jakadanci a zauren masu farin gashi. Man Imalu ya ce wannan son kai fa ya kai makura, yanzu takara a wannan taraka ta zama ta 'ya'yan manya kenan. Ko da yake hakan bai zo da mamaki ba, domin a fannin naɗin rawanin gargajiya ma na ga babban son kai da basaraken jagora ya yi. Ya shiga ya fita aka naɗa ɗansa na cikinsa da bai fi shekara 20 ba a matsayin uban ƙasar alƙaryar su, bayan kuma fa yayan basaraken jagora yana nan a matsayin mai garin alƙarya. Kaga kenan dole wan uba ya je ga fadar ɗansa domin miƙa gaisuwa. Man Imalu ya ce duk ba ma a nan take ba, irin kuɗin da aka kashe a wannan naɗin rawani idan talaka ya ji sai kansa ya buga, domin na ga yadda aka riƙa shatar jirgin sama ana ɗiban 'yan lele daga babban birni zuwa wannan turaka don shagalin naɗin rawani. Miliyoyin talakawa na kwana da yunwa kuma cikin fargaba da kunci na rashin tsaro, ga kuma uwa uba talauci da ya yi musu katutu, amma mai garin garinsu ya zo yana sharholiya, ko da yake na ji an ce duk a cikin sabunta fata ne. A cewar Imalu, yanzu dai na ji talakawa da yawa sun ja tunga sun ce dole fushin kaza ya huce akan dami, musamman ma ga wancan magajin baba da ya ce wai zai dora daga inda babansa ya tsaya. Shin ta wace fuska zaka dora? Ta fuskar azabtuwa da talaka yayi a ƙarƙashin mulkin baban? Domin dai na san shi ba jakadanci yayi ba, ballantana ka ce zaka gabatar da ƙudurin doka don ɗorawa da dokoki ko ayyukan da ya faro. Shin kuma ma ya zaka yi da munin alaƙar mama da 'yan garin Daura Mangiya? Ko da yake Bahaushe ya ce matar na tuba wai ba ta rasa mijin aure, ta yiwu shi ya sa ta fashe da kuka da ta ji an baka tikitin wannan takara. Su kansu.
Su dai waɗanda aka sutale tare da ƙwace tikitin wannan takara daga hannunsu, da wasu ma alkawari aka kwalla kafin su dawo jam'iyyar. Imali ya ce na ji wasunsu sun ma shirya yin fito na fito da tsarin ta hanyar sayan fom, cewa dole sai an je dandalin 'yar tinki, idan kuma aka gagara yi musu adalci to za su fita su tsallaka titi domin nema wa kansu makoma. Yanzu ka ga wasan zai yi armashi da daɗin kallo, tunda ni Imalu wannan faɗa ne da babu ruwana. Sai mun sake gauraya a sako na gaba.